Injiniya Abba Kabir Yusuf, kai Abdullahi Abbas ba sa'an ka ba ne, domin ko yau aka ce da Injiniya Abba wane ne kai, zai ce ni ne Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano. Ba magana sai ya waiwaya yana cewa shine dan wane, shine dan wane. Kai ma idan ka isa ka bugi ƙirji, ka faɗi CV ɗinka, ka faɗi tarihinka, kai abin da kai a kankin kanka, ba ka zo kana tsayawa kana wani abu ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Madugu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ana.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba yayi takwas.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
To na ji shugaban jam'iyyar APC faɗaɗɗiya a jihar Kano Abdullahi Abbas yana wasu maganganu marasa kan gado a siyasance, yana ciccika baki, yana maimaita saɓon da yi a 2023. Ba shakka wannan 'yar manuniya ce da take daɗa kwantar da hankalinmu cewar APC a jihar Kano da ma Najeriya magana ce ta lokaci. Dama mu nan tuni mun turbuɗe ta a cikin kabari, don ko sallah ba mu yi mata ba, domin a wajenmu abin da APC ta yi mana muna yi mata kallon arniyar jam'iyya ce, shi yasa ba ma mu sallace ta ba. Kuma alƙaluma sun nuna ƙasan ma baki ɗaya shekarar 2027 ita ma irin wannan jana'izar za mu yi mata ba tare da sallar gawa ba. Maganganun da Abdullahi Abbas yake faɗa siyasa ce da aka yi ta tun a zamanin jahiliya, kuma ta ci karo da ilimi, ta ci karo da koyarwar waɗanda ma suka kawo dimokuraɗiyya. An wuce wannan rayuwar ka zo kana cewar ai babanka shine wane, babanka shine wane. Sama da shekara 1000 an daina wannan yayin, domin masana tuni sun ja kunnen mutane da suke yawan ikirari, suke yawan cika baki da nasabarsu. Mafi yawancinsu ba su fiye tsinana wani abu ba a rayuwa. Shi yasa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf baka taɓa jinsa ya fito ya cika baki ya ce shine ɗan wane ba, ko da bakinsa ko a aikace. Wannan ce ta zama sanadin ɗaukakarsa, ya manta da asalinsa. Kuma asalin ne ya fi Abdullahi Abbas asali, domin kafin su yi sarautan ma ta Kanan gidan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf su ne suka fara yi. Saboda haka nake so ne amfani da wannan dama, idan Abdullahi Abbas bai sani ba to yanzu zan sanar da shi, in kuma ya sani mantawa yanzu zan tuna masa. Masana tuni sun faɗa sun ce kunibnu man shi ita waqtasib adaba, ka zama ɗan kowa ko ɗan gyatte ne ma ka zama ba laifi ba ne. Kunibnu man shi ita waqtasib adaba, kai dai ka sami ilimi ingantacce, yugunika mahamudan anin nasabi, ba sai ka dinga ƙoƙarin danganta kanka da ni ɗan wane ba ne jikan wane. Innal fata man yaqulu ha anaza, jan wuya a rayuwa wanda in an ce fito zai ce an ce kula zai ce cas, ni ne nan gane na fito. Laisal fata man yaqulu kana abi, duk mutumin da an yi magana zai ce ni ne ɗan wane, babana ne wane, aka ce wannan ba jan wuya ba ne ba. In ka isa kai jan wuya ne, fitowa za ka karanta wa mutane CV ɗinka waye kai. Idan aka haɗa ka da mai girma gwamna injiniya Kano Abba Kabir Yusuf, na farko mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a ɓangaren ilimin zamani ma ya kere ka, domin kai bana jin ma ko diploma kana da ita, in kuma kana da ita ka fito ka nuna mana. Shi ko yana da digiri ɗaya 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 muƙa muƙa har guda biyu, sannan cikakken injiniya ne da duniyar injiniyoyi take alfahari da shi. Sannan mutum ne mai jajircewa, mai haƙuri, mai hangen nesa, wanda wannan haƙurin nasa a yau ya haifar masa matsayin da shine mafi girman matsayi. Duk ɗaukakar da Abdullahi Abbas yake tunanin ya samu, shi yaron mai wannan kujerar ne, ba ma yaronsa ba ne ba kai tsaye, yaron yaro ne. Domin sanda aka yi gwamnatin Ganduje, Abdullahi Abbas ba ma yaron Ganduje ba ne ba. Muna da cikakken labari, yaron ɗan gidan Ganduje ne. Abba a wajensa yake ansa umarni, duk abin da yake gadarar ya samu ta ƙarƙashin ofishin wannan yaron aka ɗaga masa ƙafa ya samu. Yau mai girma ya in gaya maka
Amma anyan ana maganar gwagwarmaya kwayi maganar shi Abdullahi Abbas da yake matsayin shugaban jam'iyyar APC wanda kuma suka kada kwa 2019.
to ya santa ne? A bari ka ji, ai ita APC mafi yawanci in ta tashi ba da shugabanci 'yan jagaliya take ɗorawa, waɗanda suke ko nawa aka sai da kare yayi kuɗi. Yo idan ba jagaliya ba, ana maganar shekarar 2024 ka zo cikin mutane kana faɗan babanka shine kaza, waye tambaye ka nasabarka da babanka? Kuma ba babanka ne ya shiga siyasa ba. Mahaifin nan naka mutane suna ganin darajarsa, suna ganin kimarsa, ko ba dan kai ba. Akwai yan uwanka mutanen kirki da yawa, kuma ko dan shekarun mahaifinka a Kano da matsayinsa da wanda ya haife shi, ya kamata a mutunta shi, a girmama shi. Amma duk sanda ka shigo ko faɗa kuke da mutane ka fiye kawo mahaifa, Kamar so kake yi kenan a dira kansu, domin wanda kuke rigima da shi in ya fusata babu abin da ba zai iya faɗa ba akan. Saboda haka ina so ne amfani da wannan dama na ja hankalinka cewa kai ka zama wani abu da za ka yi alfahari da kanka. Kuma duk ɗan da ya shekara 30 har ya kai shekara 30 bai yarda cewar zai iya tsayawa da kafarsa ba. Ina ganin a siyasance in an ce an yi asarar ragon suna, wannan ba laifi ba ne ba. Ina tuna abin da Mutanabbi ne yake faɗa ne ko Antara yake cewa labi qaumi sharuftu bal sharufu bi, ni ba da al'umma ta na ɗaukaka ba, su ne suka ɗaukaka da ni. Wa bi nafsi fakhartu la bi jududi, kuma da kaina nake alfahari ba da kakannina ba. Amma yau muna shekarar 2024, har yanzu bata wuce a samu wani narkeke zo ya zauna baya kunya Allah, baya ta manzan Allah, baya jin kunyar iyaye da surukai, ya shekara 60 wai har yanzu bai wuce zo ya dinga alfahari da iyayensa ba. Kuma a cikin harka mafi haɗari ita ce siyasa, dan siyasa muddin ka shiga ba abin da ba za ka iya ji ba. Kuma an san wannan.
Amma me yasa wannan kalamai nasa suka muku zafi ne, ganin yadda kuka masa rubdugu daga Kwankwasiyya ana ta mai raddi da martani?
Ai bari ka ji me jiya ta yi bare yau. Lokacin da suke gwamnatin ma da ya zo ya faɗa, yana faɗa na ce to alhamdulillahi Allah ya amshi addu'ar mu. Domin ita jam'iyyar APC tana da gwamna a wancan lokacin, tana da shugaban jam'iyya. Da aka tashi yi wa Allah izgili, domin Allah shine ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Yace ni nake ba da mulki. Wani kuma ya ce a shi da tsiya da tsiya tsiya zai anshi mulki. Wannan karo ne da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki da ya sauka a cikin littafinsa mai tsarki. Daga nan na san mutanen nan sun faɗi zaɓe ko za su mutu su da cin zaɓe har abada. Kuma ina gaya wa APC a jihar Kano, muddin Abdullahi Abbas ne shugaban jam'iyya a jihar Kano, ko kansila APC ba za ta sake ci ba, domin Ubangiji ya faɗa a cikin hadisul qudsi cewa alkibru rida'i, jin isa da jiji da kai mayafina ne, duk wanda ya jayayya da ni a cikinsa sai na kyakketa shi. Saboda haka jam'iyyar APC ina ba ta shawara, idan ma akwai ragowar mutanen kirki a cikin jam'iyyar APC da suke sha'awar samun wani mukami, to su hanzarta fita daga cikinta su shigo jam'iyyar NNPP, su bi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin me al-Islamu ya jibbu ma qablahu. Idan suka shigo duk ɓannar da suka yi a siyasance, in Allah ya yarda Allah zai karɓi tubansu, mai girma gwamna zai karɓe su, domin me an ce no permanent friend in politics and no permanent enemy.
Amma ana ganin har yanzu fa wai idan aka kira sunan jam'iyyar APC a jihar Kano ƙirjinku yana bugawa, kasancewar da ƙyar kuka sha a hannunsu, kuma har yanzu suna da Dr.
Mu ba da ƙyar mu
Abdullahi Umar Ganduje da kuma zakakuran waɗanda suke gani za su fito da su takara a 2027 a gwabza.
ai ga baki ɗayansu waye ya isa magana? Wane ne a cikinsu ya isa magana? Mutane ne fa da suka daina magana sai da suka ga federal government ta fake da wani abu ta shigo mana jihar Kano babu gaira babu dalili, ana so a haifar da wani abu. Ina so in gaya shugaban tarayyar Najeriya cewar idan akwai wasu 'yan dindinge daga Kano da suke ziga shi ga wani mataki da zai ɗauka domin a hargitsa siyasar Kano, to ba su gaya mai daidai ba. Mu al'ummar jihar Kano, kuma in ce al'ummar arewacin Najeriya, domin Kano ita ce cibiyar siyasar arewacin Najeriya. Daga Kano ake ɗaukar alƙibla, daga nan ake miƙati na siyasa, kowaye zai zama shugaban ƙasa. Allah ya shuka sirrin zama shugaban Najeriya a arewacin Najeriya, domin in ka bi tarihi tun da aka ba da 'yancin kai, 'yan arewa ne suke mulkin Najeriya. Idan ka ga ɗan kudu a mulkin Najeriya, ka tabbatar 'yan arewa ne suka yadda suka ɗauke shi suka ɗora shi, kuma duk mai hankali a kudancin Najeriya ya san wannan. Duk shirye-shiryen da APC take a shekarar 2027, al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya sun shirya mata fiye da wannan. Addu'ar da ta kau da gwamnatin Jonathan daga nan Kano aka girka ta, kuma addu'ar da za ta kau da gwamnatin Tinubu daga nan jihar Kano za a girka ta. Kawai ina kira ga wanda zai zama shugaban Najeriya a shekarar 2027 ya yi wa al'ummar Najeriya, 'yan arewacin Najeriya alƙawarin abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, ya alƙawarin buɗe mana boda. Na biyu, ya alƙawarin jawo mana ruwan da 'Yar'Adua ya fara zuwa arewacin Najeriya. Na uku, ya sakawa matatan man fetur ta Aliko Dangote mara ta yi fitsari, a yi cinikayya tsakaninta da 'yan kasuwanmu masu harkar mai. Saboda haka magana ce ta lokaci, lokaci ya wuce da mutum zai zo ya ce zai ɓata gwamnatin nan ta mai girma gwamna Injiniya Abba, ko zai ɗauke hankalinta game da ayyukan alheri da take wa mutanen jihar Kano. Tituna ko da takarda ka riƙe sai ka wuni kana faɗan irin tituna da mai girma gwamna yake yi a manyan titunan jihar Kano da kuma lunguna da saƙo. In ka shiga wuri-wuri sai na rasa wai yaushe ma ake zama a ba da irin wannan ayyukan. Fitilu ne ga su nan, saboda yanayi da aka samu kai na diesel yau an cire su ga baki ɗaya, an tafi ana sa sololi, inda kuma aikin solar bai kai ba. Duk tsadan nan ta diesel ba yanda za a yi ka waje muhimmi A jihar Kano baka tadda haske da daddare ba tun daga magariba har zuwa wayewar gari.
Amma dama ayyukan tituna da fitilu kuka zo yi wa al'ummar jihar Kano, ɓangaren ilimi da kuke ta kumfar baki cewar za ku inganta, har yanzu fa akwai sauran tsalle.
Ɓangaren ilimi ba a yi wata 3 da rantsar da mai girma gwamna Injiniya Abba ba, ya ɗebi ɗalibai 1,001 ya tura su ƙasashen waje su yi karatu. Daidai da kuɗin makaranta da ake biya a tertiary institution, mai girma gwamna ya ce ya mai da shi rabi. In naira 10,000 kake biya, to kowa an biya, gwamnati ta biya masa 5,000 5,000. In 100,000 kake biya, an biya ma 50,000 gaba ɗaya adadin ɗaliban jihar Kano. Saboda haka ka je ka gani, an ba da aikin gyaran makarantun firamare gabaki ɗayansu na jihar Kano. Babu abin zama shekara 8, ba wata makaranta da take da abin zama a zamanin mulkin Ganduje. Kai ka ce yaƙi aka yi a cikin makarantunmu na firamare da na sakandare, kai ka ce rigima ce tsakanin mai girma gwamna da ɓangaren ilimi a jihar Kano. Aka sa wani irin tsari domin a kawo ƙarshen karatun 'ya'yan talakawa a jihar Kano. Mai girma gwamna Injiniya Abba Allah ya kawo shi. Yau an bi makarantun jihar Kano duk yawansu da abaibaɗan zama, waɗanda za a cire kwanon a canza sabon rufi an yi, waɗanda za a yi gini an yi. Sannan an ba da umarni ana can ana gina ajujuwa masu bene daga zuwan mai girma gwamna Injiniya Abba, wasu ma yanzu an kammala. Saboda haka maganar abin da aka yi a ilimi sai dai kawai a yi addu'a Allah Ubangiji ya saka wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da alheri, domin a ɗan ƙanƙanin lokacin da ya zo ya taɓa ilimin firamare, ya taɓa ilimin sakandare, ya taɓa ilimin jami'o'i, kai ya ma gama da wannan ya fita ƙasashen waje, ya ɗebi 'yan Najeriya, 'yan jihar Kano, ya miƙa su ƙasashen waje, yana kashe maƙudan daloli domin 'yan Najeriya su yo ilimin da kowa zai iya alfahari da su a duniya, ba ma iya iyayensu ba, iya Kano ba, iya Najeriya ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf, kai Abdullahi Abbas ba sa'an ka ba ne, domin ko yau aka ce da Injiniya Abba wane ne kai, zai ce ni ne Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano. Ba magana sai ya waiwaya yana cewa shine dan wane, shine dan wane. Kai ma idan ka isa ka bugi ƙirji, ka faɗi CV ɗinka, ka faɗi tarihinka, kai abin da kai a kankin kanka, ba ka zo kana tsayawa kana yin wani abu ba. Kuma Kano za ta ci gaba da zama Kano, ba mahalukin da ya isa ya zo ya hargitsa zaman lafiyar Kano, ya hargitsa ci gaban al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamna dama shekara 8 muka roƙo masa a wajen Allah, ba shekara 4 ba, kuma alamu sun nuna Allah ya amsa addu'ar mu, domin an ci gaba da yi wa Allah maɗaukakin sarki izgili da cewar da tsiya da tsiya tsiya za a karɓa. Shi kuma ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Sai mu gani tsakanin masu tsiya da tsiya tsiya da waɗanda suka nema a wajen Allah, za mu ga suwaye za su yi nasara a ƙarshen lamarin.